وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu a wannan wata mai albarka, a kuma daidai wannan lokaci bayan sallar mu ta asuba a kullum, inda muke gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma da sauraron saƙonnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ke ɗauke cikin wannan littafi mai girman daraja, don mu wa'azantar da kanmu, mu tunatar da kanmu, mu ƙara wa kanmu ƙaimi da izina dangane da manufar da Allah ya halicce mu domin ta, ita ce mu bauta masa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nusar da mu abin da yake daidai ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake kuskure ne, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gano shi da kuma ƙoƙarin gyarawa. Allah Maɗaukakin Sarki, kai mana muwafaka ka kuma datar da mu a abin da za mu karanta a yau. A jiya cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala mun ƙarƙare karatu cikin Suratul Anfal, wanda yau za mu shiga cikin Suratul Tauba, wanda surori ne masu ɗauke da saƙonni kusan iri ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Kuma ba mu manta ba, wannan azumi da muka ɗauka na yau shine azuminmu na 20, wanda yake nuna mun soma alhinin bankwana da wannan wata mai albarka. Har an fara sallolin dare na tahajjud, wanda kowa ya sani da ya ji an soma tahajjud to ana bankwana da Ramadan kenan. To ya rage wa mutum ya ƙara ƙaimi. Kwanaki ne da suka fi kowanne tsada da daraja a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka ba mu ikon cin ribar waɗannan kwanaki. Allah ka ɗora mana ayyukanmu a mizanin kyawawan ayyuka. Allah ka azurta mu da juriya da jajircewa wajen bautarka. Allah ka sa mu dace. Allah ya ce mai a cikin Suratul Tauba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وبعد. Wannan sura, Suratu Tauba, sura ce ta tara a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kama daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Baqara da Ali Imran da Nisa da Ma'ida da An'am da Araf da Anfal, sai kuma Suratul Tauba. Sura ce madaniya kaman sauran surori na Madina, mana surorin da suke ɗauke da hukunce-hukunce masu ƙarfi na musulunci bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamul Qurtubi yake cewa sura ce da aka saukar da ita kacokam a Madina, sai dai ayoyi guda biyu na ƙarshe wanda suka soma daga laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi wa anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, da kuma ayar ƙarshe. Sura ce da take ɗauke da ayoyi 129. Don haka ne ma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya sanya ta daga cikin ɗaya daga cikin surori bakwai masu tsayi, sab'u tiwal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haddace waɗannan surori to ya zama malami jarumi. Daga Baƙara zuwa Tauba, banda Anfal wacce muka gama. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya tambayi Sayyidina Uthman radiyallahu anhu game da Suratul Tauba. Tsakaninta da Suratul Anfal babu bismillah. Me yasa babu bismillah? Sai Sayyidina Usman ya ce to mu al'umma ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mu oda game da surorin Alƙur'ani ko sanya bismillah. To ita Suratul Anfal tana daga cikin surori na farko-farko da aka saukar da su lokacin bayan hijira. Tana daga cikin surorin farko bayan hijira, ba wai surorin farko bayan aiko annabi ya zama annabi ba, a'a, surorin farko bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, lokacin da dokoki za su fara sauka na ɗabbaka musulunci a aikace. Ita kuma Suratul Bara'a tana daga cikin surorin ƙarshe a sauka. Kenan a tsakanin Suratul Anfal da Suratul Tauba akwai wasu 'yan shekaru. Yace sannan kuma duk surar da aka saukar kacokam ta ƙare, in an saukar da wata za a ce to a soma ta da bismillah kafin a ci gaba da rubuta ayoyinta. To sai ya zama Suratul Tauba da aka saukar da ita, Annabi bai ce musu komai game da rubuta bismillah ba a kanta har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ganin cewa suna kamanceceniya da Suratul Anfal, Sayyidina Usman ya ga cewa to tunda surori ne masu kama da juna, kamata ya su zama suna kusa da juna. To amma ba zai iya sa bismillah ba tunda Annabi ya rasu ba bismillah, bai ce musu bismillah su sa bismillah ba. Don haka ya batta ba bismillah, kuma ya jera ta daga cikin sab'u tiwal, bai sanya Anfal a ciki ba, tunda Anfal bata kai a kira ta ɗaya daga cikin sab'u tiwal ba. Wannan shine dalilin rashin rubuta bismillah a tsakani, saboda Annabi ya bar duniya bai ce su sa bismillah ba, su kuma ba sa katsalanda.
Su al'umma ce da suke bin oda da dokar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yau in muka zamanto Ahlus sunna na gaske masu bin doka, to ba za a same mu da ruɗani ba, ba za a same mu da hayaniya ba. So mu galibi mukan ɗauki lamarin addini wani lokaci da ina ganin ya dace, ko kuma al'ada haka na ga ana yi. To duk waɗannan ba a ɗaukan addini da su. Addini ma qala Allahu wa ma qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Addini abin da Allah ya faɗa ko manzansa ne, a bisa fahimtar waɗanda suka rayu da manzan Allah, suka san addinin Allah, suka kiyaye shi, suka sanar da na baya har ya zo gare mu. To in baka bi wannan tafarkin ba, ba za ka gane addini ba. Za ka yi ta baragada, za ka yi ta ina gani. Shi sa malaman usul suka ce al'aslu fil ibadat at-tawaqquf. Asalin ibada ba ka yi sai an ce ka yi. Da ka yunƙurin ibada sai ka jira me ake son ka da yi a wannan ibadar sai ka yi. Amma rayuwa, asalin rayuwa dama ka yi komai ne kawai. Don da Allah ya yi annabi Adam ya soma hayayyafa ba doka, komai yi ake. Kuma Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ne ya halitta muku komai na duniya, komai. To dai ba ku komai ɗin kuke amfani da shi. To sai da aka yi yawa sai Allah ya fara aiko annabawa waɗanda za su riƙa saita mutane a abubuwan da aka yarda su yi. Sai wannan a ce a bari, wannan a ce a ci gaba da yi, wannan a ɗan mai kwaskwarima, wannan a mai canji da wani, da haka da haka shari'a ta dinga zuwa gwargwadon zamani, gwargwadon mutane. Idan zamani ya daɗe da wasu irin mutane har aka samu wasu abubuwa ya caccanja su, ko halittarsu ta canja, ko rayuwarsu ta canja, ko yanayinsu ya canja, bayan tsawon lokaci sai a canja wannan annabin da wani. Da haka da haka har aka zo kanmu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya ba mu alƙur'ani. Daga mu kuma ba wani annabi, daga al'ummar mu ba wani al'umma da za a yi mata wani annabi. Annabin mu shine na ƙarshe, daga shi sai alƙiyama. Shi sa yake cewa ma bu'istu ana wa sa'a ka hatayn. An aiko ni da aiko ni da tashin alƙiyama kamar yadda yatsu biyun nan suke kusa kusa, to haka da aiko ni da tashin alƙiyama kusa kusa muke. Ma'ana tun da ni ne annabin ƙarshe, daga ni kuma ba annabi sai lahira. To ai kaga an zo kusa. Duk abin da aka ce daga kaza sai kaza, komi daɗewan zuwan nabiyin dai sunansa ya zo ya wuce. Saboda haka ya rage wa mai aiki ya tsaya ya aiki. Allah ya sa mu dace. Sannan wannan sura ta sauka ne bayan shekara ta 9 bayan hijira. Ana sauran shekara ɗaya manzo ya koma ga Allah, domin shekara ta 10 annabi ya koma ga Allah. Shekaru 10 ya yi a Madina. To an yi zaman Madina, an yi yaƙuƙuna, an yi Fathu Makka a shekara na 8. To shekara na 9 bayan an yi yaƙin Tabuka, to sai kuma dama an yi Fathu Makka, gari ya koma na musulmai, ya koma ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An hana ƙazanta a ɗakin Ka'aba da sauransu. To mutanen Tabuka da wasu ƙauyuka da wasu al'umma dai da suke zuwa aikin hajji a jahiliya sun saba zuwa Makka lokaci bayan lokaci. To akwai wani lokaci da suka canfa shi na zuwa yin aikin hajji tsirara saboda tsabar jahilci, wai don girmama ɗakin Allah ba a so ka zo da wani kaya da ka taɓa saɓo da su. Saboda haka kawai sai ka zo tsurarka yadda Allah ya halicce ka, ka yi ɗawafi a aikin hajji. Suka nemi izini wa annabi, tunda yanzu daula ta koma hannunsa, Annabi ya ce, "A'a, ba za a yi wannan shedancin da ni ba." To daga nan da ya yi niyyar zuwa aikin hajji a shekara ta 9, sai ya fasa, sai turo Sayyidina Abubakar. Daga baya ya aiko Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To amfanin turo su kuma shine a yi wa mutane shela, duk waɗanda suka zo daga duk sassan duniya a musu shela cewa an hana abu kaza da kaza da kaza daga yanzu. Saboda haka duk wani mai mummunan al'ada, wani mai mummunar aƙida da wasu abubuwa, duk an haramta shi daga wannan lokacin. Waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko Sayyidina Ali ya ce ka isar wa mutane, ka karantar da su Suratu Tauba, ayoyi, ka karantar da su ayoyi 30 ko 40 daga ciki, su ji bayanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na jaddada zamantakewa tsakanin musulmai da kafirai da ma munafukai duka. Sura ce mai kaushi game da masu saɓon Allah da kuma kaucewa tafarkin addininsa. Sannan ya ce ka sanar musu, la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina. Lahira fa ta mu'minai ce, masu jin daɗin lahira muminai ne. Don haka wanda yake so ya ji daɗin lahira ya fi imani daga yanzu, domin da zaran al'amura sun yi ƙarfi, to fa za a zamanto ana zaman kare jini biri jini. Daular musulunci za ta yi ƙarfi kuma addini zai yi ta yaɗuwa. Wanda ya ƙi karɓa aka masa wa'azi ya yi taurin kai, to takobi zai bi ta kansa. Sannan wala ya tufu bil baiti uryana, daga yau ko daga wannan zuwa hajjin da kuka yi, ba wanda aka sake yadda ya zo ya yi ɗawafi uryana, ya yi ɗawafi, ya ce zai yi ɗawafi a Ka'aba tsirara, an soke wannan. Sannan ya ce wa man kana bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wa sallama ahdun fa ahduhu ila muddatihi. Wanda duk suka yi alkawari da manzo sallallahu alaihi wa sallama na zaman lafiya, ba za ka taɓa mu ba, ba za mu taɓa ka ba zuwa lokaci kaza, to wannan alkawarin yana nan, kar su ɗauka cewa an kwance shi, yana nan. Sannan wala yahujjul mushrikuna ba'da amihim hadha. Ciko daga wannan shekarar duk wani wanda bai musulunta ba an yanke masa zuwa Ka'aba, ba shi ba Ka'aba. Masu lura da ɗakin Allah musulmai ne. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrubu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Duk yana cikin wannan sura. Saboda haka da aka je aka yi wannan shela wanda za mu ji duka Allah ya mana bayanin su a cikin wannan sura. To daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi hajji shekara mai zuwa, ya kuma somarin addinin Allah gaba ɗaya. Bayan ya yi wannan ya koma Madina da 'yan kwanaki ko 'yan watanni, ya yi sallama da duniya. Duk waɗannan yana nuna shimfiɗa ne na addini ya cika, an gama tsara shi, zai ɗau seti. Ya rage wanda suka yi riƙo da shi da ƙarfi kuma su ci gaba da yaɗa shi. Aka ci gaba da yaɗa shi har zuwa yanzu kuma har ƙiyamu sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon bin addinin nan yadda yake. Wannan sura ta sauka a wannan lokaci. Allah ya ce min bara'atun min Allah. Na'am.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce barranta ce daga Allah da manzansa, ma'ana ba Allah da manzansa da alaƙa da kafirci. Ila allazina ahadtum min al-mushrikin. Wannan bara'a, wannan barranta ta sauka ne zuwa ga waɗanda kuka yi alkawari da su daga cikin mushrikai, daga cikin kafirai masu bautan gumaka.
Waɗanda da kun yi alkawari da su za a zauna lafiya, za a yi cakuɗeɗeniya, za su zo Ka'aba, za su yi kaza da kaza duka a daular musulunci. To waɗanda aka yi alkawari da su zuwa wani ɗan lokaci za a cika. Wanda ko ba wani alkawari da su, to su sani cewa yanzu fa daula ta musulunci ce. Ba muna muna, lakum dinukum waliya din. Sannan ba za ku kusanci wuraren ibadunmu ba. Sannan wannan dama na ɗaga ƙafa, yanzu za a ɗaga muku ƙafa na wannan lokaci na alkawarin da aka yi, da kuma sauran waɗanda ma ba a yi alkawarin da su ba, a ba su wani lokaci. Me amfanin ba su wannan lokaci? Duk wani mai sauran ɓurɓushin tarkacensa na shirka, na kafirci, ya tattara ya yi gaba, ya bar daular musulunci a ƙarƙashin musulunci. To daga wannan lokacin da aka ba su dama, to su yi maza maza su tattara abin da za su tattara. Shine Allah ya ce fasihu fil ard. Na'am.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Allah ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur. Ku yi walwala a doron ƙasa watanni 4. Mana daga yanzu a watan Zulhijja a ranar 10 ga wata, to ya rage a watan Zulhijja kwana 20. To waɗannan kwana 20 ɗin su ƙare, watan Muharram ya zo ya ƙare, Safar ya zo ya ƙare, Rabiul Awwal ya zo ya ƙare. Da sauran kwanaki 10 kuma da suka rage a baya su ne na Rabiul Thani ko Rabiul Akhir, zuwa ƙarshen kwana 10 na Rabiul Akhir shine ƙarshen lokacin da aka ba su na su kwashe nasu ya nasu a daular musulunci. Shine fasihu fil ardi arba'ata ashhur wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Kuma ku sani ba za ku gagari Allah ba. In kun yi taurin kai, kun ce garin ku ne, a ƙasar ku ne, a ba za ku tafi ba, to ba za ku fa gagari Allah ba. Ma'ana Allah zai ba da dama, Allah zai ba da ƙarfi da izini na a murƙushe ku. Don haka yanzu ya rage naku. Wa anna Allah mukhzil kafirin. Lokaci yayi da Allah zai wulaƙanta kafirci, ya tona masa asiri, ya nuna cewa lallai musulunci shine addini, kuma shi yake so, kamar yadda ya ce wa raditu lakumul islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Wannan tagomashin da Allah ya yi wa muminai kenan a lokacin aikin haji, a ƙarshe ƙarshe aka saukar da wannan. Har wata rana wani Bayahude yake cewa Sayyidina Umar, kuna da wata aya a Alƙur'ani mai girman daraja da ta ɗaga muku kima, kimar da ba za ku taɓa samun wata kamar ta ba kuma, amma nakan ga kamar ba ku gane ta ba. Yau da mu Allah ya gaya wa haka, da mun riƙi wannan ranar ranar Idi. Ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku addini, kuma na daɗa ta cika muku ni'ima, kuma na yadda da musulunci ya zama muku addini. Yake me yafi wannan daɗi? To saboda haka Allah ya riga ya karɓi ƙasarsa, ya danƙa wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wani shirme an daina shi, duk wani tarkace ku kwashe shi tsawon wata hudun nan.
Da sun ƙare fa, to fa kowa zai ji a jikinsa. Kamar ana wa mutane warning ne, kowa ya yi ƙoƙarin gyarawa, ya tarkace tarkacensa, ya adana abun adanawarsa, ya je inda zai yi shirmansa, banda nan wajen, banda nan area, nan no going area ne. Kusan wannan. Daga nan sai Allah ya ce ne.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa adhanun min Allah wa rasuli. Wannan wata shela ce daga Allah da manzansa. Shine saƙon da Allah ya sanar wa manzo, manzo ya gaya wa Sayyidina Abubakar, aka taho hajji ya turo Sayyidina Ali ya isar da shi. Me saƙon? Ilan nas, zuwa ga mutane. Anan ana nufin annas, waɗannan kuffar da aka yi da suka saura a garin Makka, da ma waɗanda suke zuwa daga ƙauyuka yin aikin hajji a kafircinsu. Kuma an isar da wannan saƙon yawmul hajjil akbar, ranar hajji mafi girma ita ce yawmul ashir, ranar 10 ga watan aikin Zulhijja, domin a cikinta ne ake yin abubuwa da yawa masu ƙarfi kusan guda huɗu. A ranar ake jifan shaiɗan, jamratul Aqaba. A ranar ake yanka, ake nahar, ake yin hadaya. A ranar ake hajji, ai ake yanka, ai hadaya na ce ko a ranar ake aski. A ranar ake zuwa Maka a yi tawaful ifada. Duk waɗannan ayyuka ne na a'malu yawmul ashir. To a ranar kuma jama'a suka taru aka sanar da wannan saƙo. Me saƙon? Annallaha bari'un minal mushrikin wa rasul. Allah ya barranta daga mushrikai kafirai, haka ma manzansa. Ma'ana kenan ba mu ba ku, lakum dinukum wa lana dinuna. Kowa ya riƙe addininsa. Fa in tubtum fa huwa khairun lakum. Amma fa da za ku tuba ku dawo musulunci, ya fi muku alkhairi da ku tattara ina ku ina ku ku ce kun bar Daular Laraba ko kun bar ƙasar Makka, ƙasa mafi albarka a duniya, ƙasar da tun da Allah ya halicce ta ya haramta yaƙi a cikinta, ya haramta tsuntuwa a ciki, ya haramta ta'addanci. Kai niyya ma in kai niyyar cutar da mutanen Makka, Allah ce za mu ɗanɗana maka azaba. Wa man yurid fihi bi ilhadin minhu nuziqhu min azabin alim. Ka kudurta a ranka ma kana so ka cuci mutanen Makka, garin Makka, Allah ce za mu ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi. Saboda haka da aka zo aka ce addini ya karɓi ƙasa, mafi sauƙi ku musulunta mana, Allah zai karɓi tubanku. Allah yana farin ciki da mai tuba fiye da yadda shi ɗin ya tuba. Domin yau Allah ya shiryar da kai ka gane abu, za ka ji daɗi a ranka. Allah bai sa ajalinka ya zo a bisa kafirci ba. Shi sa duk mutumin da yake shirme a rayuwa ake masa wa'azi, ake mai nasiha, ba mai son sa kamar mai masa nasiha. Domin so yake fidda shi daga fushin Ubangiji subhanahu wata'ala zuwa ga marabalale da za a yi da shi da kuma tagomashi da zai samu yawan ƙiyama. Annabi ya ba mu misali na mutumin da yake tafiya cikin sahara. Duk wanda ya san sahara, aka ce kuma mutum yana tsakiyar yana cikin halin tafiya, rairayi ne da Iya ganinka. Ba mai fahimtar wannan sosai sai wanda ya yi wato balaguro, irin masu zuwa Kwatano, irin masu zuwa Chadi, Nijar da sauransu, da 'yan tafiya Libya. To inda za a nuno maka su, ko da ma a hoto ne ko a TV haka, ka ga yanayin irin dazukan wajen. To duk wanda ya samu kansa a irin wannan wajen, to fa ya shiga sahun la haula wala quwwa, sai yanda Allah ya da shi. To yana kan raƙuminsa yana tafiya, raƙumin ya kubce masa, ya neme shi ya rasa. Ya dawo ya saduda, tunda ba yanda zai iya yi, ya miƙa wuya. Yana kwance kawai sai gani yayi an dawo mai da raƙumin, Allah ya koro raƙumin ya dawo. Yana farkawa ya tashi firgigi, ya damƙi linzamin raƙuminsa don kar ya ƙara guduwa. Saboda tsabar farin ciki ya ce, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Saboda tsabar ruɗewa da daɗi. Daɗi na sa ka firgice, a kasa gane kanka, ka yi nan, ka yi nan, ka kasa zama saboda daɗi. To wannan daɗin da ya rikita shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, daɗin da Allah yake ji da farin ciki da kai da maraba da kai idan ka tuba ya fi na wannan mutumin akan ɓacewan dabbarsa da dawowarta. Shi sa Allah ya ce yuhibbu tawwabin. Allah yana son masu yawan tuba. Kar ka gaji da tuba. Duk abin da ka aikata na laifi, kar ka yi give up, ka ce kai kam shikenan, tawa ta ƙare. A Allah bai son masu yin wannan. Shi yasa ya ce la tai'asu min rahmatillah. Kar ku taɓa ƙudda tsammani daga rahamar Allah. Duk yawan laifinka, wallahi kar ka ga yawansa a gun Allah ba komai ba ne in har za ka yi tuba, tuba na gari. Kai shi tuba ma garaɓasar da take ba mutum ba ma a karɓi tuban ba ne kawai, a'a, a juya ayyukan da ka daɗe kana yi na zunubi su koma lada. Shine yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Shine wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. To kawai dai abin da ba a so ka yaudaru da wannan yalwar rahamar da yalwan tagomashin, ka ce bari ka ta tara zunubai, ka ta iskancinka, daga ƙarshe sai ka tuba. To inda gizo ke saƙar shi ne, kana da garantin zuwa lokacin da ka ɗiba wa kanka sai ya yi za ka tuba, kana da wannan ɗin, kana da garantinsa. In kana da garantin ka je kai ta iskanci, kai ta saɓo, to ba ka da garantin kuma ka kai wata 2, wata 3, kai minti 1 a rayuwarka na gaba ba ka da shi. To shi yasa in har Allah ya maka gamdakatar, aka maka wa'azi ka gamsu, to yi maza maza ka tuba. In ka tuba, fa huwa khairul lakum, shine mafi alkhairi. Wa in tawallaitum, in kun juya baya kuma ka ki tuba, ka ci gaba da tsiyarka, sai Allah ya ce fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Ku fa sani wallahi ba za ku gagari Allah ba. Duk abin da kake yi wanda kake jin ana cewa me yin kaza Allah zai masa kaza, kuma kai kana yi ba a makan ba, kar ka ɗauka ƙarya aka yi a baya. A lokaci ne, lokaci ne Allah ya ɗaga maka ƙafa ne ya ga shin za ka shiga taitayinka da hankalinka, ko kuwa za ka ci gaba da tsiyarka sai sanda aka ma kwaf ɗaya. Kamar yadda Fir'auna an yi, an yi, an masa wa'azi, an yi, an yi, amma ya ƙi. Sai da aka mai kwaf ɗayan ya lokacin kuma yake cewa amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Na yadda da Allahn da banu Isra'il suka yadda da shi. Wa ana minal muslimin. Yanzu ya musulunta. In Allah ya ce al'an sai yanzu. To don haka kar ka bari sai lokaci ya ƙure maka ka ce ni fa dama ba wai ban gane ba ne, kawai dai abubuwa ne, ka san rayuwar nan sai kaza kaza. Bayan ka ganka a gadon asibiti kana halin ha'ula'i, ba zai yi amfani ba. Don haka ake so ka tuba Kafin fitar rai ya zo maka, alamun mutuwa su zo maka, ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka. In ka tuba shikenan, in baka tuba ba Allah ya barka kana tsiyarka, to ba gagararsa kai ba. Lokacin da ya tsara ya kama ka ne bai yi ba. Li kulli ajalin kitab, kowane ajali da lokacinsa. Sannan ya ce wa bashirin ladina kafaru, ka yi wa waɗanda suka kafurta albishir. Ashe ana albishir wa mutum wanda yake aikata mummunan abu, a masa bishara, kamar yadda ake yi wa mutanen ƙwarai albishir. Bashiril mu'minin bi anna lahum jannat. Nan kuma aka ce wa bashiril ladina kafaru bi azabin alim. Domin a ma'anan albishir shine saƙon da zai ratsa fata ko zai ratsa jiki, daga bashara ne. Bashara shine fatar mutum. Ma'ana saƙon da in ka isar masa ba kunnensa kaɗai ne zai ji ba, gangan jikinsa ma za ta ɗauka gaba ɗaya. Shi yasa in mutum yana alkhairi ka zo masa da albishir da wani tagomashi da aka yi niyan bashi saboda alkhairin da yake yi ko wani aiki da yake kiyayewa, mai gidansa ya ga ƙoƙarinsa ya ware wasu alkhairai zai masa, aka zo aka masa albishir, kaga yanda yake ji, kai ka san jin ba irin ji ne na kunne kawai ba. To haka mutumin da ya zama mutumin banza yake iya shegensa, aka zo aka ce labarinka ya kai gun oga fa, don haka ya shirya abin da zai maka. To shi ma ka ga yadda jikinsa zai ɗau karkarwa da tsoron haɗuwansa da ogan. To ina ga ogan ogogi shine Allah, malikal mulk, wanda ya tashi kama ka ba wani cin hanci da zai yi amfani, ba wani dangi da zai yi amfani, ba wani abu da in ka tara zai maka amfani. In kuɗi ne da kai a ranar zaka ce ma aghna anni maliya. In wani ofis ne, wani matsayi, wani mulki, zaka ce halaka anni sultaniya. In ƴaƴa ne da sauransu, yawma la yanfa'u malun wala banun. Kawai me yake kawo tsira gobe kiyama? Aikinka. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da ayyuka na gari. Za mu dasa aya a nan, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi da kuskure Allah ka yafe mana. Wannan bara'a da Allah ya ce yayi, za mu ji waɗanda kuma suna cikin kafiran amma an ɗaga musu ƙafa. Allah ka nuna mana gobe lafiya. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم اجعلنا ممن يصومون ما تبقى إيمانا واحتسابا. اللهم ارزقنا برؤية ليلة القدر. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم هون إلينا كل مصعوب ويسر لنا كل معسور. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.